Ala shay'in illa baraka fihi. Jabir ya ce Allah ya yi rantsuwa ba za a taba ambatan sunansa na bismillahir rahmanir rahim kan abu face sai Allah ya sa abin albarka. Wallahi duk abin da zaka yi, in kana so yi albarka, ka ce bismillahir rahmanir rahim ka fara, wallahi Allah zai sa albarka ciki, saboda ka nemi sunan Allah ya sa maka albarka ciki. Ke sa kake ganin Qur'ani ma farkon, in ka buɗe Qur'ani, farkon aya da ke farko ce me? Bismillahir rahmanir rahim. Qur'ani yayi albarka ko bai albarka ba? Ba wanda ya ce jama'i. Gaba ta gaba sai malam ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Haka ne, yabo ya tabbata, godiya, godiya. Alhamdu shine yabo ga Allah da cikakken godiya gare shi. Kayi ne kana nufin ya Allah na gode maka, Allah na yabe ka da yaddata da amincewa ta ya Allah, amma a babin girmamawa da kambamawa da azzamawa ya Allah. Duk wanda ka masa godiya, goma ta arziki ya maka. Ya za ka mutum zai zo same ka ya zuba maka mari ka ce na gode? Zai yi? Ba zai yi ba. Yi mutum ya zo ya same ka ya buga ma itace a kai ka ce masa na gode, na gode, na gode, Allah ya biya, Allah ya biya. Zai yi? Ba zai yi ba. Duk wanda ka ce masa na gode, ahmaduka, ina yabanka, ina yabanka, ina maka godiya, malamai suka ce goma ta arziki ya maka. Duk duniya ba wanda ya ma goma ta arziki sama da Allah. Shi yasa kake cewa alhamdulillahi, yabo ya tabbata ga Ubangiji. In kun kula, mai ahalari akwai wani format, akwai wani tsari ɗauka, tsarin Qur'ani ɗauka. Farkon aya da ke Qur'ani tace me? Kana buɗe farkon Qur'ani me? Bismillah. Daga sai me? Alhamdulillahi rabbil alamin. Shi ma daga bismillah sai ka alhamdu. Yanda yana so ya kwaikwayi Qur'ani don Allah ya sa wa littafin shi albarka. Yanzu littafin bai yi albarka ba, ina ne bai shiga ba? Za ka samu wani malami a Makka ya mai sharhi, wani malami a ina ya mar sharhi, wani malami a ina ya masa sharhi. Haka gashi nan kusan kowane malami in dai ɗalibi zai karanta karatu a zaure, za ka samu sai an sa mai ahalari ya gama. Allah ya sa wa littafin albarka. Da haka yake cewa yabo da godiya ta tabbata ga Allah. Mala ya fara ne kamar na faɗa da dogaro da yadda Allah mai sarki ya fara Qur'aninsa. An samu ruwayoyi daban-daban daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke kwadaitar da mu cewa idan kana so za ka wani mai daraja, mai girma, mai mutunci, to ana so ka fara da yi wa Allah godiya. Akwai ruwaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kulli amrin dhiban, dukkan wani al'amari mai mahimmanci, abin a zo a gani, mai kima, la yabda'u fihi bihamdillah. Manzo Allah ya ce a cikin wannan aikin da za a fara ba a fara da yi wa Allah godiya ba, fa huwa abtar. Annabi ya ce to Allah madaukin sarki zai kwashe masa albarka. Ko me za ka yi ka ci in ma baka fara da bismillah ba, to ka fara da alhamdulillah. Duk abin da za ka yi ana so ka wa Allah godiya, saboda damar da ka samu damar yi din ma abin ka wa Allah godiya ne. A lokacin da mai yiwa muƙaddara a ce, muƙaddara yanzu a ce rubutu za ka yi. A lokacin da kake so ka yi rubutu, wani bawan Allah so yake ba ma ya yi rubutun ba, ya samu hannu irin naka ma ya rasa. Haka ne ba? Da zo wani bawan Allah yake ban labari ya ce ya je asibiti bai da lafiya. Da ya je ga wani bawan Allah sai ga shi lafiyar sa kalau, ko ba ya kamata ya koma gida ne. Yanzu idan kana ji kanka yana ciwo ko kana jin zazzaɓi, idan ka je ka emergency ko ka je ka asibiti ka ga wani a halin da yake shi, zaka ce kai lafiyar kalau. Likita ya ce likita me yake da likita me yake da mun kai? Ka ce a babu nan ku zo kuma gida na warke. Saboda ka ga wani yana cikin wani yanayin da in ai kai lafiyar kalau ai. Ko muna ganewa? To shi yasa kowane yanayi ka samu kanka ka ce alhamdulillah. Yasa Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, in kuka gode min kan abin da na muku, Allah ya ce wallahi, Allah sai da rantsuwa ya ce lamul la azidannakum, lamul lamul qasmi ce rantsuwa. Allah in ka gode min, Allah ya ce wallahi sai na ƙara ma. In dai ka ga ban ƙara ma, Allah ya ce ba ka gode min ba ne, wallahi ka gode min, Allah ya ce wallahi sai na ƙara ma. Sai dai kai in baka so in ƙara ma, in na baka abu sai kar ka gode. In kun kula duk abin da ka samu kanka, manzo Allah abin da yake koyar da mu shine yi ma Allah godiya. Idan farko kana farka a safe, me kake fara? Alhamdulillahi allazi ahyana. Me kake yi? Godiya kake wa Allah. Wannan rayuwar da yanzu Allah ya sa ka farka, akwai wanda ya kwanta bai farka ba ya mutu. Kai sai ka wa Allah godiya, alhamdulillah. Godiya, yabo ya tabbata ga Ubangiji da ya raya ni bayan na mutu, kuma ga Allah ne da makomar mu take.
Allah madaukin sarki sai ya ƙara maka rayuwa, Allah sai ya ƙara maka lafiya. Abinci ka ci, ƙoshi ka yi, kai giyatsa, sai ka ci alhamdulillah. Yanzu ba ka ci abinci ka yi gyatsa ba, idan ba ka da Allah sai ka maka nare. Saboda Allah ya ce in ka gode zan ƙara maka, la in shakartum la azidannakum. Shi yasa duk mai son Allah yake bashi da yawa ya dinga Allah godiya. In ya baka ce alhamdulillah, Allah na gode. Na taɓa ga muku magana Masal Usaimin a nan, ya ce in har Allah ya baka abu karkare na ya baka abu dan kankani, sai ka ce alhamdulillah, Allah na gode maka, to Allah sai ya ƙara maka. In kana da hankalin ya ƙara ma, sai ka sake cewa Allah alhamdulillah na gode, Allah sai ƙara ƙara ma. Kenan kai kullun kana cikin Allah yana baka, saboda in ya baka kana gode masa, baka mai butulci. Kai Allah bai maka komai ba, bai ma komai ba. Ni'imomin da Allah madaukin sarki yayi a jikinka, wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, ni'imomin da Allah ya maka a fili da wanda suke a ɓoye, kai ka gode wa Allah. Yasa kai ce alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Godiya ta tabbata ga ubangijin da da ni'imar sa ne dukkan wasu nagartun ayyuka suke cika. Wallahi idan haka kawai Allah ya baka kuma kace alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Hadisi da wani al-musannaf na Abdul Razzaq, manzo Allah ya ce in kace alhamdulillah, alhamdulillah guda 100 a rana, daidai yake da ka samu ingarman dawakai ko ingarman raƙumai kai sadaka da su guda 100. Ka samu raƙumi gabza gabzan raƙumai guda 100 kai sadaka da su. In ka ce alhamdulillah, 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 na auna aminci 2 za ka gama. Alhamdulillah, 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 aminci 2 ka gama. Kaman ka samu raƙumai gabza gabzan raƙumai ne ka yanka ka yi sadaka da su mabayin Allah. Zanen da Allah zai baka ba ma asara. Bayan wannan kuma gashi duk abin da kake da shi kake ciki Allah zai ƙara maka. In lafiya Allah ya ƙara ma, in wadata Allah ya ƙara ma, in yaya Allah ya ƙara ma, in kaza Allah ya ƙara ma. Wannan muna magana ce ka dinga alhamdulillah Allah zai ƙara ma. Ya ce a yaya din ba ne su tukuna, komai da ƙara ma banda yaya din. Yace balai shinkafa 700 kana magana Allah ya ƙara ma yaya. Kaga astaghfirullah. Ana magana shinkafa 700 malai komai dai Allah ya bani kuɗi din Allah ya bani, amma yara din shi ne a bari. Allah ka rufa mana asiri. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadatar da mu cewa duk abin da za mu fara, mu fara shi da gwiwa Allah godiya ko mu fara da sunan Allah. Malamai sun tattauna game da wai da alhamdulillah da ashkuru lillah, daga ce alhamdulillah, daga ce ashkurullah ko ahmadullah ko ashkurullah, wanne yafi yalwa? Malaman tafsiri kamar Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya kawo, Al-Qurtubi a Jami' Ahkam al-Qur'an, Kashaf na Zamakhshari, Fathul Qadir na Shawkani, da malamai da yawa na tafsirai sun kawo a farkon tafsirin Suratul Baqara da kuma innahu bismi min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayhi wa atuni. Malamai sun tattauna game da wai da kake daga ce ashkurullah da Allah ya ce da in shakartum la azidannakum, da kuma Allah ya ce alhamdulillah, Allah ya ce in kun gode zan kara muku, Allah ya ce in kun yabe ni, yabo ya tabbata ga Allah, wanne fi yalwa? Malamai suka ce alhamdu ta fi ashkur girma. Alhamdu girmanta ya fi ashkuru, saboda ita ashkuru tana zuwa ne fi muqabalatin ni'matu qaddun, kawai tana zuwa ne in an ma goma ta arziki ne zaka ce ashkuru na gode. Amma ita hamdu, ka yabi Allah ko ka yabi wani, zai ma alkhairi za ka gode masa, zai ma abin da ba alkhairi ba za ka gode masa. Kuma ba wanda yake da wannan cikakkiyar sifar sai Allah. Allah ne kadai wadda in ya ma goma ta arziki sai ka ce alhamdulillah. In aka zo aka ce wani kana kwance gashi ba yadda kake ya jiki, sai ka ce me? Alhamdulillah. Ɗanka ya bata ka ce alhamdulillah. Gidanka ya rushe, an yi ruwan sama ya rusa ma gida, ka da a kasuwa, kana zuwa a gaban ka zaka shiga ka ji garu yayi rib ya zube, sai ka ce alhamdulillah. In ba Allah ba ake masa wannan. Bambanci shine shi ashkuru, shi yasa Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. In na muku a goma da arziki, Allah ya ce na muku alkhairai sai kuka yi min gode min, Allah ya ce zan kara muku. Amma ita yabo na alhamdu, Allah madaukin sarki ba a jingina masa sharri gaba ɗaya, babu. Allah madaukin sarki bai taɓa ɗaura bawa sharri tsantsa, babu shi. Duk abin da Allah madaukin sarki kaga ya jarrabe ka da shi, to alkhairi ne gare ka. Shi yasa manzo Allah yake cewa ma yusibul muslim min hammin wala ghammin wala azan wala, manzo Allah ya jiro ce ba wani abu da zai samu mumini Na bakin ciki ko damuwa ko ƙunci ko tashin hankali ko shiga cikin musiba, kai manzo Allah ya ce duk in tike muku lissafi, ko da kaya ne mutum zai taka a kafarsa, hatta shaukatu shakuha, ka taka kaya sai ka ce kai, sai ka cire. Manzo Allah ya ce face wannan ya zama to kafara ne na zunubanka. Duk abin da Allah ya jarrabe ka, inda ga hankalinka ya tashi, wallahi Allah ya kankare maka wani zunubai ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da muka ɗauka mu a wajen mu tashin hankali, shi a wajen shi ba iya wannan bai tashin hankali. Nana Aisha tace wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana ɗinke takalman annabi ya tsinke, takalmin sa ya tsinke, silifas ɗin sa, bai da kuɗin da zai ba wa mai shishe na shishe ne ce ya ɗinke masa, ba ruwansa, ko yana da shi ma ya fi so ya ga yana wa kansa abu da kansa. Manzo Allah sai ya ce Aisha kamun allura, aka ka masa allura, a kamun zaren lilo, aka ka masa, ya tsaya tana ta riƙe masa a ci balbal, tana haska masa da ci balbal, yana riƙe takalminsa. Ina irin mutum ya ɗan jima ba zai dogon numfashi ba, na shi sai haka kawai sai a ci balbal ya mutu. Annabi sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce ya manzo Allah, a ci balbal ya mutu ma sai an istirja'i. Ya ce Aisha, mumini ya ga duhu ma irin shi baya so. Yanzu muna karatun nan kawai sai janatu ya mutu, ba za mu ga duhu ba? Wannan duhun da za mu gani Allah zai kankare mana zunubanmu. Allah bai san mu, Allah yana son bayinsa wallahi. Ka je wucewa kana tafiya takalmin ka ya fita a kafarka, ka ce kai takalmin nan ya fita, kankarar zunubai ne. Kana tafiya yaro ya zo ya bige ka da taya, kai kar ka zage shi, kankarar zunubai ne. In ka zage shi ka bata ladanka. Kana zuwa gida matarka ta dura ma ashar, sai ka ce a'a, za ka ji zafi a ranka ba, kar ka biye ta mene kan ai za ka ji ba daɗi ba. Manzala ya ce hammun wala ghammin, in ka duk wani abu da ka ji ya so sama zuciya, wallahi manzala yake cewa kankarar zunubai ne. Kaga kenan.